Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Malaman ɗariƙar Tijjaniya na ci gaba da ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki a kan babban malamin ƙungiyar Izalan nan, wato Malam Kabiru Gombe, sakamakon maganganun da ya fito ya faɗa a kan Salatul Fati, inda malamai suke tabbatar da cewa ba a maganganun da Kabiru ya yi a kan Salatul Fati suna da matuƙar hatsari, matuƙa gaya, wanda maganganu ne wanda gaba ɗaya bai kamata a ce malami wanda aka san shi da ilimi ya irin wannan furuci ba. Malamai dai na ci gaba da ɗaukar matakin ta hanyar bayyana wa duniya illar abin da Kabiru Gombe ya fito ya faɗa, tare da bayyana wa duniya abin da Kabiru Gombe ya faɗa ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne kuma hatsari ne babba. Ku kasance tare da mu a tashar nan yanzu ta Tazkiya TV don jin yacce ake ci gaba da bayyana wa duniya gaskiyar lamari.
To ba shi zai baka haushi ba. Salatul Fati ba Annabi Muhammadu ake yi ba. Na fahimci an zo da sabon karatu yau. Ba Annabi Muhammadu ake yi wa Salatul Fati ba. Wa ake yi wa? Bari ku ji wanda ake yi wa. Bari mu karanta salatin. Allahumma ya Allah, salli ka yi salati ala Muhammadin, ga Muhammadu. Kar ku manta, ba ce ala nabiyina ba. Ga wa aka ce? Muhammadu ko aka ce ga Muhammadu. Tambaya a nan, wani Muhammadu? Sai aka ce Alfatihu, wanda ya buɗe lima ugulika, abin da aka rufe. Da labarin tambaye ku, sanda annabi ya zo, Allah ya aiko annabi, kamin Allah ya aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Kamin a aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Bai rufe ba. Da aka aiko annabi ne sai aka ce daga nan ai ne an rufe. Kenan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya buɗe abin da aka rufe? Bai buɗe abin da aka rufe ba, domin kamin ya zo dama ƙofar wahayi a buɗe take. Amma da annabi ya zo sai aka ce an rufe. Daga baya sai Muhammadu Bakari ya zo, shi ma sai aka yi masa wahayi. Kenan ƙofar wahayin nan da aka rufe, an sake buɗe ta ko ba sake buɗe ta ba? Waye ya buɗe ta? Muhammadu Bakari. Sai aka ce to Allahumma ya Allah, salli ka yi salati ala Muhammadin, a bisa Muhammadu. Muna da Muhammadu guda biyu, akwai Annabi Muhammadu, akwai Muhammadu Bakari. Kamar an tambaya wani Muhammadu a cikin su, sai aka ce Alfatihu, wanda ya buɗe lima ugulika, aka rufe. Annabi Muhammadu ne ya buɗe abin da aka rufe ko Muhammadu Bakari ne ya buɗe abin da aka rufe? Kenan wani Muhammadu aka yi wa salati, Annabi Muhammadu ko Muhammadu Bakari? Kenan duk rigimar da ake akan Salatul Fati ba Annabi Muhammadu ake yi wa. Duk wanda ke ya ce maka Annabi Muhammadu ake wa Salatul Fati, bai fahimci salatin ba.
Bayin Allah, ba shakka ni ne dan makarantar din naku kuma masoyinku mai suna Takalmin Shehu Ibrahim a ƙasa nan America, insha Allah. Ina muku sallama, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayin Allah, ba inda na taba gadara cewa malami nake, wallahi samsam ni ba malami ba ne. Allah nake roka in zama almajirin ƙwarai. Bayin Allah, ba dole ne mutum ka so abu au ka ki abu ba. Izan ka ki abu au ka so abu, hujjan da za ka yi amfani da su su taimaka maka da fahimtar na yaudaran al'umma, wannan ne matsalan. Shi sa hujjojin da ya dawwama a kai ya yaudari jama'a, shi za mu doki mu lauye wuyansa da shi ya zama muna raddi. Abinda Takalmin Shehu Ibrahim ya sani shine ayoyi, hadisai Ga salati Ibrahimiyyan da salsalansa na dogara, ga salatul fatihi na dogara, na karanta a daidai gwargwado in ba da bayani ya zama raddi a gare sa, ko da dai shi ba inda ya karanta aya au hadisi. Salatin fatihin kuma da ya ja ba namu bane, ba mu san inda ya kirkiro wannan ba, domin mu alfatihi muke wada, ba mu san wani alfatihu ba. Raddi na daya shi abinda yake gaya muku, salatin Ibrahimiyya gata nan. Akwai Muhammadu na uku da ya boye, wai da shi su munkirai, izalawa, salafiyawa, wai da wannan annabi suke da mawunga salatin Ibrahimiyya, amma ba salatin Ibrahimiyya na annabi ba, da annabi suke ba. Abinda ya gaya muku indirectly kenan, domin ya yi amfani da hujja wo na bi'ina, tunda ba na bi'ina cikin salatin fatihi, bi ma'ana da Muhammad Bakari ake. She muka ce ga salatin Ibrahimiyya da suka tambayi annabi, kaifa nusalli alaika, ya ya kamata mu maka salati? Qulu, sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kun ga ya ce Allahumma salli ala nabi'ina Muhammad, ba nabi'ina ciki. Tunda ba nabi'ina ciki, ba da annabi suke ba, da Muhammad na uku nan ne. Wane ne shi? Muhammad bin Abdul Wahab. Shi sa salatu Ibrahimiyya kan da kake tunane da annabi kake ba ka fahimce shi ba ne. Da Muhammadu na uku nan ne, Muhammad bin Abdul Wahab da shi kuke, domin salatu Ibrahimiyya kuma ba nabi'ina ciki. In hujjansa ni ba nabi'ina a cikin salatu fatihi, shi yasa ba da annabi ake ba. To muna isar masa cewa salatu Ibrahimiyyan kuma din ba nabi'ina ciki, ya'ani ba da annabi ake ba, da Muhammad bin Abdul Wahab ake. Raddinsa na dai kenan. Bayan Allah, salatin fatihi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari wa miqdar al-azim. Shikenan. Annabi shine al-fatihi, mabudin abin da aka kulle. Ya yi wasa da hankalinku, ya yi amfani da logic, mantiki, ya yaudari jama'a, ya danganta salatul fatihi da nubuwa, annabanci. Ba haka ba ne. Alfatihin da aka yi amfani da shi, annabi da kansa ya ce wai shine alfatihi. Hujja a aya, suratu Fatiha zungum, fatihi kenan, budi. A lokacin da Allah ya ce ma mala'iku, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ya umurci aljannai da mala'iku su yi ma annabi Adamu sujada, suka kuma ma annabi Adamu sujada. Fashe Iblis, Allah ya ce to ya kafurta kuma ya shiga wutan jahannama. Iblis yayi rantsuwa shi kuma she ya samu mutane ya sa su a wutan jahannaman tare. Ya kulle kofan aljanna, ya shagalatar da mutane na duniyanci, ya bude kofan jahannama, ya bar muka so duniya. Abin da Iblis ke yi kenan. Annabi yayi da opposite, ya zo muna da suratu Fatiha, budi, yanda za mu kusa da Allah kan siratul mustaqim. Bi ma'ana annabi ya yi kokari ya kulle anya na aljanna, ya jahannama, ya bude anya na mai aljanna. Shine Ibnu Kasir ya ce da suratu Fatiha ya sauko, Jibrilu ya yi wa astaghfirullah, Iblis, shaitan ya yi kara don annabi ya bude muna anya na shiga aljanna. Yaya annabi ya bude anya? Na daya shine ka ganda annabi ya ce, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shukuban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Tsoron Allah, Allah annabi ya sanya muna tsoron Allah. Fatiha kenan, budi. Annabi kuma ya ce mina, ya ce min, wa takum minkum ummat ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Abinda shari'a ka ku yi kaza, ku yi kaza. Tsoron Allah da shari'a, wanga duka anya ne na samun mi aljanna. Annabi ya bamu alkur'ani kuma shari'a. Annabi ba mu hamsatu sallat, wanga duka alfatiha kenan.
To baki ɗaya ga wanga hadisi, a lokacin da Annabi ya Isra'i wal Mi'raji, Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Malaika Jibril tare da Buraka aka yi Isra'i zuwa Baitul Maqdis, Isra'il aka yi Mi'raji zuwa sama. A saman kofofin aljanna na bakwai baki ɗaya duka akwai mala'ika. Mala'ika Jibrilu ya knock, wane ne? Ya ce ni ne mala'ika Jibrilu tare da Annabi Muhammadu. Mala'iku su ce gaskiya wannan waje lima ughliq ne, kullalle take, Annabi kadai ake jira alfatihi a buɗe waje. Kofofin nan hal bakwai hal aka kai Sidratul Muntaha. Mala'ika Jibrilu ya ce in yi wasa take one step ya narke, ƙarshen shi kenan. Annabi ya ci gaba ya je sadu da Allahnsa, aka ba sa sallah direct. Sallah ba wahayi through mala'ika Jibrilu ba ne, direct ne. Shi yasa ba kowane wahayi ne Annabi ke samu through mala'ika Jibrilu ba. Shi yasa Annabi shi ya buɗe wannan kofofi na aljanna. Ƙarshen komi ran tashin kiyama Annabi shi zai ceto, yana al'ummati al'ummati, ya zo a bakin kofan aljanna. Mala'ika Jibril, mala'ika ya ce wane ne? Annabi ya ce ni ne alfatihi na buɗe kofan. Mala'ika Jibril ya ce kai ne wannan rana naka, kai ne na buɗe wanga ƙofa, alfatiha kenan. Kofan nan da aka yi aka kulle lima ugulika. Ma'anan Annabi alfatihi kenan, ya buɗe muna anya na saduwa da Allah, tsoron Allah, takwa da aikata duk abin umarnin da Allah ya umurce mu mu aikata, da hani zuwa ga duk abin da Allah ya ce mu daina. Kaga wanga duka alfatihi lima ugulika kenan. Kari da hadisan ga hadisi na dogara. Wanga duk baki dai ya zo akan wanga aya ne cikin Suratu Azabi, Quran 33 verse 56 za ku gani inda Allah ke cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Ni Allah da mala'ikuna muna salati ma Annabi, kunnan da ku tabbatar da imani ku kuma ku yi salati ma Annabi. Ga hadisi kasa da Imam Muslim ya rawaito, wa Allah ya ce man salla alayya sallata wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya maka salati ɗaya, ni Allah na da shi salati 10. Shinki salati idan ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ali Muhammad gidan Annabi, jinin Annabi, ahlul baiti, sannan kenan salati ta cika. Ko mai zaka kara ado ne, darajar ta kuma me fadadin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wai kafin Annabi ya zo ƙofa na nubuwa na buɗe, Annabi ne hatimin da ya kulle. Ya danganta salatul fati da nubuwa, ba kuwa haka ba ne. To muna neman ya sani bayyanan annabawan ma ba duka komi ke buɗe ba. Annabi ne ya zo ya buɗe duk abin da a lokacinsu ma yake kulle. Shi na baku hujjoji. Ba su buɗe kofan aljanna ba, su da kansu za su wuce wayan Annabi ya zo a ji duk abin da ya faɗa. Meaning akwai sauran aiki. Aikin shine Annabi ya zo ya buɗe abin nan da su ba su iya sun buɗe, Allah bai ba su iko ba. Shi sa ba komi suka buɗe ba. Ina fatan kun fahimci ni ƙwarai. Ya ce ƙofa na nubuwa na buɗe, Annabi ya kulle. Masha Allah, akwai kofofi kuma da yawa da ke kulle da ba su buɗe ba. Zuwan Annabi ya zo ya buɗe. Na ba ku hujjoji, ayoyi da hadisai. Bai ja aya ba, bai ja hadisi ba. Na ba ku aya, na ba ku hadisai da ya tabbatar cewa salatin fatihi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam muke, ba da wani Imam Muhammad Bakari ba. Mun bar shi da Allah nan duniya da gobe kiyama. Wanga cin zarafin Allah, cin zarafin Annabi, yaudaran amana ilimi, zalunci da ya zalunci al'umma, ya saya gobe kiyama mu da shi. Bayan Allah, Annabi muke da masalati, Annabi kuma shine alfatihi, mabudin duk abin da aka kulle. Samun soyayyen Allah, yaddan Allah, shiga aljanna, afuwan Allah, akan hujjojin ga na tabbatar muku. Kabiru Gombe, Allah ya sine maka, ya kare sine maka nan duniya da gobe kiyama akan wanga zalincin da kai, cin amanan ilimin da kai, in ba ka zo ka roki gafara ba. Bayan Allah, ku shiya wannan ya je nisa. Ina roƙon ku don Allah, don Annabi, inda na kuskure Allah gafarce ni, inda na dace Allah sa cikin mizani. Annabi Muhammadu Kun yi kaɗan ku ana mu masa salati dare da rana, za mu yi ta ma annabi salati. Mun gode da Maulana Shehu Ibrahim Kaula Anyasu radiyallahu anhu da ya sanya soyayyen annabi a cikinmu. Da mun gan shi mu tuna da annabi, mu yi alwala, mu doki tasbih, muna zikiri ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, salati ma annabi da Allah da kansa ya faɗa. Ga aya na baku insha Allah. Ku shiya min wannan, ni ne dan makarantar ku takalmin Shehu Ibrahim insha Allah. A futa lafiya. Salamu alaikum.
Ɗaya daga cikin haziƙan malaman addinin Musulunci kuma malaman ɗariƙar Tijjaniya mazaunin ƙasar Amerika, wato takalmin Shehu Ibrahim kenan aka saurara a yayin da ya ƙara fitowa karo na biyu, inda ya ƙara nuna wa duniya abubuwan da Kabiru Gombe ya faɗa a kan Salatul Fatihi ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne da sauran dai da kuma hujjoji da ya kawo da sauransu. To Allah ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku abubuwan da ke faruwa da kuma kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.